Distinguished ladies and gentlemen, this is a gathering to rekindle what we started in 2015.
'Yan uwana maza da mata, wannan taro na farfaɗo da tafiyar da muka fara ne a shekarar 2015 da kuma abin da muka yi amfani da shi wajen yaƙi daga tushen tafiyar da yayin tafiyar da kuma hanyoyi masu wahala da muka bi don ganin nasarar tafiyar. Babban burinmu a lokacin shine mu ga mun kafa gwamnati da za ta kawo canji a wannan ƙasa. Takenmu a lokacin shine za mu kawo canji kuma muna buƙatar canji. Kuma ina so na yaba wa 'yan Najeriya da suka ba mu goyon baya yayin da muka tallata musu manufofinmu, kuma suka amince su kori gwamnatin da ke kan mulki suka ɗora mu a kan mulki saboda fatan da ake da shi na samun canji. Muna tafiya ne a wannan take na canji a yau. Amma ina ganin ya dace na mayar da mu baya ta fuskar tarihi. Lokacin da muka fara, waɗansunmu sun fara wannan tafiyar ne a shekarar 2011. Akwai waɗanda suka fara tafiya a can baya sosai, wato a shekarar 2003, suna tushen tafiyar. Akwai waɗanda sun shigo tafiyar ne a shekarar 2017. Na tabbata waɗansunsu suna nan. Faruk yana ɗaya daga cikinsu. Sai kuma waɗansunmu da suka fara tafiyar a shekarar 2011. Shakka babu, a shekarar 2015 ne yawancinmu suka ɗare madafun iko. Me yasa muka kawar da ido daga abubuwan da muke buƙata da kuma ƙauna? Da yawa daga cikinmu sun rasa ayyukansu. Galibinmu sun yi watsi da harkokin kasuwancinsu. Da yawa daga cikinmu da ke zaune a nan babu wani abu da muka iya yi saboda yadda muka sadaukar da dukiyoyinmu da lokaci wajen ganin samun nasara da tabbatar canji don ci gaban Najeriya. Mun yi hakan ne ba domin wata buƙata ta kanmu ba, ba domin buƙatar wani ba, sai don ƙaunar da muke yi wa wannan ƙasar. Ina ganin ga waɗansunmu za su iya tunawa, mun yi dukkan waɗannan ne saboda mun dukufa wajen ganin tabbatuwar wani abu. Mun yi haka ne saboda amannar da muka yi cewa duk abin da muka kafa zai samar da shi. Amma bari na ce wani abu a nan, ba tare da tsoron kada waɗansu su yi min wata fasara ba. Ina tunanin bayan mun kai rabin tafiyar, ina ganin mun yi watsi da manyan manufofin tafiyar da kuma babban burinmu. Kuma ina ganin hikimar taruwar mu a nan shine mu yi duba da idon basira don gano mafita saboda mu koma kan hanya. Mun saki hanya, wannan ko shakka babu, ba ma yin abin da muka ce za mu yi. Me yasa haka? Ya dace mu lalubo amsar wannan tambayar. Idan mun gano ansar, to me ya kamata mu yi don komawa kan hanya? Akwai nauyin 'yan Najeriya miliyan 180 da ke kanmu na samar musu da shugabanci na gari. Shugabanci na gari suka zaɓa, kuma shugabanci na gari suka zura ido su gani, kuma abin da ya cancanci su samu kenan. Dalili da haka kuma, a matsayinmu na magoya bayan Buhari, akwai babban ƙalubale a gabanmu. 'Yan uwana da ke zaune a ɓangaren hagu, yaƙin ya fara ne daga yanzu. Me yasa na ce haka? Saboda mun yi nasara a yaƙin farko na karɓar mulki, amma abin da za mu yi da mulkin yana da mahimmanci gare mu da kuma al'umma baki ɗaya. Saboda haka nake so na yi amfani da wannan dama na yi kira ga 'yan uwana cewa ya kamata mu sauya salo. Lokacin da muke yawo layi-layi, sako-sako a Najeriya, muna cewa canji, canji don ci gaban Najeriya. Yanzu taken ya koma shugabanci na gari ga 'yan Najeriya. Dole mu yarda cewa ba za mu kammala shekara 4 ba ba tare da samun nasarar da ake tsammani ba, kuma ba za mu ƙi barin manyan ayyukan da za a riƙa tuna su da mu ba lokaci mai tsawo da ke tafe. Shugabanmu ba mu da wata matsala da shi don yana yin abin da ya kamata. Amma dole ne na faɗi cewa waɗansu sun mamaye tafiyar, waɗanda kuma ba da su ne aka faro ta ba. Kuma waɗannan mutane ne suke ba da umarnin abin da za a yi a wannan gwamnati. Wannan ne ya sa muka saki layi. Idan aka ce muna da mutanen da suke da manufofi kyawawa kuma waɗanda aka fara tafiyar da su, na yi amannar cewa ba za su saki layi ba kamar yadda muke yi yanzu. Na yi amannar cewa waɗansunmu da muka kwashe lokaci ana tafiyar nan da mu don samar da shugabanci na gari. Shakka babu, muna bacci ne da idanuwanmu buɗe, musamman a 'yan kwanakin nan. Kullum ka tashi da safe sai ka ji wani labari da zai ɗaga maka hankali. Ba za mu yarda ba, ba za mu yarda ba a matsayinmu na mutanen da suka yaƙi, suka kashe dukkan abin da suka mallaka wajen ganin an kafa wannan gwamnati. Ba za mu kawar da idanunmu ba, mu bari abubuwa su ci gaba da tafiya haka yadda suke a yanzu. Ni da ku ne za a riƙa nuna wa yatsa saboda mu ne muka je neman ƙuri'u wajen jama'a.